إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 17 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1445, wanda ta yi daidai da 20, wanda ta yi daidai da 2 ga watan 10, shekara ta 2023. Ci gaba da karatun cikin wannan littafi na Al-Mulakhasul Fiqhi na Fadilat Sheikh Salih Al-Fawzan hafizahullah ta'ala, wanda wannan shine darasin mu na 102, kuma muna nan cikin kitabus sala, wato babin sallah, kuma muna wato babu ahkamin jana'iz, babin da ke magana akan hukunce-hukuncen jana'iza, wanda malam ya kawo mana ma'ana abu na farko a ɓangaren jana'iza bayan ya mana shimfiɗa, wato abin da ke ta'allake da hukunce-hukunce na rashin na mara lafiya da kuma wanda suke jinyarsa ko kuma wanda suka zo wajensa. Muna kan haka ne lokaci mana halin satin da ya wuce. Yau insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu ɗaura daga gurin da muka tsaya. Malam yake cewa qala Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, yake cewa wa min a'zam al-ilaji fi'l al-khairat fi'l al-khair wal ihsan wal dhikr wal du'a wat tadarru ila Allah subhanahu wa ta'ala wat tauba. Malam yake cewa, Ibn Qayyim al-Jawziyya yake cewa yana daga cikin mafi girman magani da ke magance rashin lafiya, wato shine aikata ayyukan alkhairi da kyautatawa. Mutum ya zamanto dukkan aikin da aka ce wannan aikin alkhairi ne na daga bautan Allah subhanahu wa ta'ala da sauran taimako na ɗan adamtaka, dukkan wani abu da yake sunan shi aikin alkhairi da kyautatawa, to yana daga cikin abin da ke kawo sauƙi, yake magance rashin lafiya, yake maganin cuta. Sa'annan da ambatan Allah, al'alka waɗanda suke wannan mun san yawanci mutum ya zauna ya ta ambatan Allah, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan nau'o'in azkar da yake kamata ake iya ambatan Allah da su, to su ma suna daga cikin abin da suke kawo waraka, magani ne wanda za su iya warkar da mara lafiya daga cutar da yake fama da ita. Wa du'a da roƙon Allah, mutum ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, wannan cuta da yake fama da ita Allah ka yaye mu, a lokuta mabambanta, musamman lokutan da Allah subhanahu wa ta'ala a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa lokuta ne na amsan addu'a. To mutum ya addu'a Allah ya karɓa shi kenan, sai Allah ya ɗauke mai wannan cuta da yake damunsa. Wata barru ila Allah, da kuma kankan da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum ya zama to mara girman kai, ya rinka kankan da kai ga Allah, ya rinka jin cewa shi ba kowa ba ne, shi bawa ne na Allah, Allah shi yake da komai da kowa, shi yake da iko da mulki da ɗaukaka, shi ɗin nan bawan Allah ne kuma mai buƙata ne, fukara ba fakiri ne wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan kankan da kai din yana sa Allah ya tausaya masa saboda ya kankan da kai gare shi, ya ba shi lafiya ko ya ba wanda yake dan wanda yake ƙarƙashin shi ko wanda yake nema ma wato lafiyar nan, Allah ya ba shi lafiya. Wa tauba, da kuma tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki, musamman kuma mutum shi ne cutar ya zama to wato cutar ta sama ya zama to in yana aikata wasu laifuka ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake dan adam ba ka raba shi kuma dama da laifuka nan da can, ko ƙanana ko manya. To dan haka mutum ya tuba daga zunubansa, ya yi taubatar da zuwa, shi ma yana sabbaba Allah ya yaye masa cutar da ke damunsa, ya zama to ko da bai sha magani ba, waɗannan suna daga cikin manya-manyan wato abin da ke kawo lafiya, suna daga cikin manya-manyan magani na cuta, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake faɗi, Allah ya ƙara, Allah ya masa rahama. Na haka ya ce wa ta'thiruhu a'zamu min al-adwiya. Ya ce tasirin waɗannan abin da na ambata, inji Ibn al-Qayyim, ya ce suna da tasiri, tasirin su ya fi girma fiye da shan magani. Ka je ka sha magani, ko ka siyo kaza, ko ka siyo kaza, ko ka siyo kaza, ko.
A kai ka likita ya kwantar da kai, a karɓo magani can da can, dukkan waɗannan abubuwa na shan magani da za ka sha magani wanda ake iya sha, ya ce bai kai waɗannan ba. Wannan ya fi tasiri, ya fi tsananin kawo wato Allah ta dalilin wannan ya fi tasiri wajen magance cuta, ya sa mutum ya samu lafiya fiye da wancan. Sai dai menene dalilin da ya sa yau ba mu gana raja akan waɗannan ba? Ga su ba wani kuɗi ake kashewa ba, ba wani abu ake, amma kuma ba a raja a kai, an fi raja a wajen magani, ta kashe maƙudan kuɗi a ƙasa samun lafiya kuma ba a dawo kansu ba. Da haka sai malam yake cewa sai dai ga inda gizon ke saƙa, ya ce lakin bi hasbil istidadin nafsi wa qubuliha. Ya ce sai dai kawai dukkan waɗannan suna ta'allake ne, yana wato ya ce sai dai kawai waɗannan gwargwadon yadda zuciya take ne, gwargwadon yadda zuciya ta shirya da kuma karɓan da zuciya ta ba wannan wato wannan abubuwa da na ambata. Yadda zuciyarka, in zuciyarka imaninta ta kai, ta shirya cewa eh, tunda Allah ya faɗi ko manzon Allah ya faɗi cewa waɗannan abubuwa sababi ne na me, sababi ne na magance cuta, tunda malam ba ya kawo shi ne da ka ba. So da dama kamar yadda muka ambata wancan satin, dukkan alƙur'ani ne, dukkan shi magani ne kamar yadda Allah ya ambata. To ai menene zikiri? Shine babban zikiri ba kamar alƙur'ani. Ka zauna ka karanta alƙur'ani yana daga ciki. Kuma Allah ya ambata yadda annabawansa irin su annabi Ayub da sauransu suka kirayi Allah ta hanyar mai addu'a. Sannan ayyukan alkhairi, za ka ga mutum abu kaza ya same shi, yanzu ga mutanen da kogo kibe da su misali, kaga ai babban cuta ne, mutum yana cikin kogo, bakin ya rufe, ba shi ba fita, ka sai dai jira lokacin mutuwa. To da ire-iren su, da ire-iren irin waɗannan nan cuta ya samu wani ko yana neman waraka, misali rashin haihuwa cuta ne, annabi Zakariya ya kira ubangijinsa da sauransu, gashi nan. Amma kuma me ya faru? Duka Allah ya amsa. Kaga a ɓangaren addu'a, sannan da kuma aikin alkhairi. Kaga waɗancan sun yi aikin alkhairi, kowa ya yi tawassuli da aikin alkhairi. So da dama kuma mutum ma zai yi abu ma Allah ya tunkuɗe mai cutar ba tare da ya sani ba, kamar yadda wato nasoshi suka nuna. To kuma sannan kankan da kai yana daga cikin abin da dama Allah yake tausaya wa mutum, ya masa abin da baya ma zato. To duka waɗannan ne kaga shi yasa malam ya ce sun fi girma fiye da shan magani. Kuma amma menene tasirin abu? Suna da tasiri fiye da shan magani, sai dai ya danganta ga yadda zuciya ta shirya, yaya zuciyarka take, yaya kake kallon Allah, yaya imaninka da Allah da yaƙini gare shi, yaya imaninka da yaƙini ga maganar manzon Allah cewa in ya ce kaza ɗin nan babu ƙarya, babu tantama, babu wato kokonto a ciki. Wannan shi ne kawai babban abu. So da dama ko zallan addu'a ne, yawanci wani lokaci ba a iya abun nan, wani lokaci sai mu yi ne muna shakka. Shi kuma Allah ba a bauta mai da shakka, da yaƙini ake bauta mai. Ma'ana shakka shi ne ko zai yi ko ba zai yi ba. Kuma wannan haramun ne ma ka roki Allah haka. To Allah, ko misali yanzu ka ce Allah, Allah ka bani lafiya in wannan dai, Allah ka bani lafiya in lafiyar da zai yi ko kaza. Ka kaman ba zai yi ba kenan wajen Allah. A'a, Allah ya wuce nan. Ka roki Allah kawai kai tsaye da yaƙini, Allah zai amsa maka ba tantama. To wannan ya ce wa qubuli da karɓan saƙo na shi alƙur'anin da abin da shi yasa to da dama na sha kawo wannan misali, ko malamai suna yawan kawo wannan misali, ruwan Zamzam. Allah ya ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'u Zamzam lima shuriba lahu, lima shuriba lahu, wato ruwan Zamzam magani ne da duk abin da ka sha domin shi, ko da wani niyya ka sha shi, magani ne na shi. Kaga wannan mu ce universal medicine na komai, ba irin na wannan da aka ga mutum ya zo ya ɗibo muku wasu ‘yan itatuwa, wani ma kawai arziki zai jika ya zo ya kira muku cuta 20, ya ce kowanne ita abin nan, duk wani cuta da ya san da wahala a rasa ɗan adam, ko da ma ba a sunan cutan ba, wani sign da zai da wahala a rasa wani ɗan adam da yake jin da wahala bai jin wani abu daga ciki, sai da sai ya kira duka ya ce wannan magani ne na don dole ne, dole sai ya samu kasuwa. Ko da kila maganin nashi na yi, kila bai wuce maganin abu ɗaya ba, ko kila ma duka kawai shirme ne, amma ya zo ya jero magunguna ya ce Cututtuka da dama. To wannan duka ba irin wannan ba, a'a, wannan daga bakin da baya ƙarya ne, daga abin da yake baya magana sai da wahayi. Allah ya masa wahayi, kuma mun san tarihin ruwan Zamzam, kuma mun san tarihin tasirin shi, ko ba musulmi ba ne, in dai wanda yake mai bincike ne da abin da ya san ruwan Zamzam ba wani ruwa ba ne. Mun gani? To don haka kaga wannan Imam Ahmad ya zo yana tawafi, fitsari ya dame shi. Asali kuma fitsari ya dame ka, ka sha ruwa, ƙara yin fitsarin za ka yi, ka yi hanyar da zai ƙara fitowa ne. Amma da ya sha da wannan niyyar saboda imanin shi da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai bai yi fitsarin ba sai bayan 24 hours. Shi ya sha yanzu kawai maganin tsaye da fitsari. Ka gani? To bai yi fitsarin ba sai bayan 24 hours, kuma lafiya lafiya ba tare da ya takura ba, normal fitsarin kawai ya tsaya. Ba wani kuma jin ciwo ko wani abu, kuma ba tare da ya cutar da shi ba. To kaga wannan imani da yaƙini ga abu. To shine maganar da malam yake yi cewa ya danganta da zuciya. Shi yasa ko da ruqiya za a yi, yana da tasirin shi, yana ta'allake da imanin wanda za a ma magani ga Alƙur'ani da addu'o'in da za ka yi da shi wanda yake yi. Duka suna da tasiri wajen magance abu. Yayin da aka samu akasi wajen ɗin, to ba lallai ne a samu abin da ake so ba. Kila shi wanda yake yi kawai ya mai da abin wani abin nan ne kawai, ba dai yana yi ne kawai, yana yi ne dai kawai dai ba da yaƙini ba da abin nan, kawai da hanyar neman kuɗi ne, da fara ne. To kaga wannan. To amma shi kuma wanda ma musamman shi wanda ake ma din, musamman shi ma yana da kyau ya zama to tasirin shi imanin shi da abu. Shi yasa wani sai kaga an je an raba kafa ana zuwa wajen wani boka ana abin nan, to ya za a yi rukuya ne? Sai Allah ya bar shi, Allah ba a hana shi da wani. Mun gani? Shi yasa sai kaga wani ana ta fama a ce an je an je, wallahi ana zuwa ma wajen akwai wani malami ana zuwa yana yin rukuya, to amma kuma ba za a kila in mutumin kirki ne ana ganin zai abin ba za a faɗi mai ko da da ake zuwa. In kuma wanda za a iya ganewa ne, za muna zuwa ma can kuma nan ma dai gashi har yanzu. To ya za a yi kun je can kun je can? Kun raina na Allah? A'a, in za a yi ba hanawa ba ne, in wanda Allah ya halatta ne, to kaga wannan ba a yi tarayya da Allah ba, amma Allah shirka ba. Dama ko da an je wajen wanda Allah ya halatta, ai dama imanin cewa wannan sababi ne Allah ne zai ba da magani. Wannan kai tsaye in wanda Allah ya halatta ne. Kaga har yanzu dai ana nan a da'irar me ƙarƙashin nuna ma Allah ikonsa. Amma yayin da aka je wajen boka, ai su ko bokan ya yi kirari da kanshi ko kuma ya ce me wanda suke aiki tare na aljanu su za su yi magani. Kai tsaye ba maganar Allah a ciki, ko da ko zai faɗi da baki, in dai akwai abubuwa na aljanu dama kada. To tunda bokanci ne, sihiri ne ko tsafi ne ko shirka ne, to wannan kuma kaga shi Allah dama ƙa'ida ne a nan duniya wani ko lahira, duk aikin da aka haɗa shi da wani to zai ce wannan na barranta daga shi, daga wannan aikin na bar ma wancan. Shi wanda aka haɗa da shi ni na fi ƙarfin na haɗa abin nan da shi. Girman Allah ya wuce wannan, na bar ko kai da yanzu misali a matsayinka da ba ƙaramin abin nan ba, sai wani ya zo ya ba ku ₦10 misali, zai ce ga ₦10 kai da wani ƙaramin yaro, dan wani ƙaramin yaro da bai wuce ko su yadda ma goma ne, sai dai shi ma ya manage, sai a ce wai an ba ku dubu biyu. A kaga kai tsaye, kaga a misali ai akwai abin kuma musamman kila ba wai a babu wani abu ne da ya san goma wai irin ita kake buƙata ne lokacin kila za ka cika wani abu. A'a, wai dan ya zo ya maka kyauta ne. A kaga akwai rainin wayo. A dai kamar zamanin mutum ya zo da kawo ₦10 ba ka kai wani yaro gashi kwaraba. To sweet za ka saya na goma ka kawai ya kace in ba ka son jan magana da abin nan kawai ka ce ba ya ne kada shi je ka sai sweet. Ko ba haka ba? To balantana Allah subhanahu wa ta'ala da ya wuce. To da haka dai wannan babban abu gaskiya mutum imani da ta'allaka ran shi da Allah subhanahu wa ta'ala, shi da ake yin wannan abin domin sa ake in aikin alkhairi ne, in addu'a ne, in zikirin ne, in kaza ne, dan shi ake, shi zai ba da lafiya. Kuma wannan kayan shi ne a matsayin tun da shi ya ce wannan yana dalili ne da shi Allah zai sa ya zama to ya ɗauke cutar, to kayi da wannan zuciyarka da wannan yaƙini, to insha Allah shi ke sai ka ga ta yi tasiri, an samu lafiya.
Sai ma da yake cewa intaha, ya ce ibn magana Ibn Qayyim ya ƙare wanda ya zo a Zadul Ma'ad ɗin shi Ibn Qayyim din. Yake cewa wala ba'asa bidawawi, ya ce wala ba'asa bitadawi bil adwiya al mubaha, babu laifi in mutum ya je ya yi magani da maganin da yake wato na halas ne, ala ainin atibba, a guraren likitoci na gargajiya ne likitan koko wato likita ne a zamanance, mun gane likita na ɓangaren ilimi na bature koko na ɓangare na sani irin misali tun daga na Islamic, akwai abubuwa na Islamic medicine misali wanda shi a musulunce ne, wasu abubuwan tun daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar kaza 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 magani ne, wanda yawanci shi kaga in muka duba wasu ɓangare suna cikin abin da Ibn al-Qayyim ɗin nan ya magana, kamar azkar, addu'a, kankan da kai ga Allah subhanahu ta'ala, kai har da ma yawan aikata aikin alkhairi din. Duk din likitan musulunci a mai Islamic medicine ne wanda yake kwararre kuma Ahlus sunna, duk waɗannan abubuwan da Ibn al-Qayyim ya ambata za ka ga yana mu'amala da su wajen ba da magani ko kuma wajen sa shi mara lafiya akan hanya na waɗannan abubuwan, saboda a samu waraka, saboda shi a musulunce ya karanci abu. Kuma bayan waɗannan da wanda suka zo suka biyo baya, musamman daga sauran manyan malamai da bayan Allah salihai wanda yake a shari'ance an yadda mutanen kirki ne, sun gwada, sun yi wato sun yi istinbatin wasu ayoyi ko wasu addu'o'i, kuma an samu nasara, an experience ya tabbatar cewa sun gwada kuma hakan ya ba su abin da ake nema, kuma an ci gaba da samun fa'ida. To irin wannan kaga wannan shine dama first class. To sannan bayan wannan na biyu a dawo ɓangaren likitanci ko na bature wanda suka karanta a zamanance, ko kuma wanda ma suka karanta irin na gida da ake gada ko kuma ake al'adance, ko kabila kaza ko kaza Allah ya fahimtar da su kaza da suke yake ɓangaren su suke mu'amala da shi, wanda za ka samu wasu magungunan akwai a ɓangare kaza, babu a ɓangare kaza kila, ko kuma a ce su ɓangaren yawanci saboda suna mu'amala da shi a al'adance a tarihin al'ummansu, Allah ya ba su experience ɗin sun san wannan magani ne wanda wasu ba sani ba. Kuma ko da ma a gari ɗaya sai ka samu waɗansu dangin gida Allah ya sanar da su, kila ba su bayyana ma kowa ba, sun san maganin kaza ne, sun ɗan ɓoye abinsu da shi suke ɗan abin. Wannan duk ba laifi ba ne in dai ba shirka a ciki, kamar yadda muka yi bayani. A'a, addu'a ne ko wasu ganyayyaki ne, duk ganyen da za a ɗauko, waɗannan su muke magana ɓangaren a ɗauko ganye da kaza ko a ɗauko wani abu ko wani tsiro abin nan wanda ko kuma man wani abu wanda za a shafa ne, mun gane, ko kuma abin da za a sha ne, duk wannan wanda yake abu ne na reality ba gaibu ba. Banda a zo a ce za a abin nan misali kamar yadda muka yi magana, a zo misali ciwon typhoid haka kawai a zo a ce an rataya ma mutum wani abu, an yi wani kulumboto da sauransu, kaga bai da alaƙa da rataya me zai cire? In ka duba ba shi da wani alaƙa, shi ba inda wajen yana ciwo ne aka shafa, ko kuma abun shi abin da ake yi da shi din in zallan maganin da an dafa ne ya sha, kaga duk wannan wani abu ne na reality. Amma wancan wani abu ne wanda za a nuna kawai wani ne yake aiki akan abu, kaman abu ne na abu wanda yake ya fita daga asalin abin da yake reality ya koma abin da yake in ba Allah ba wato ba wanda zai iya irin wannan. To shi ake magana in abun yana da wato tasiri, ko da ko yana da tasiri, in ba na halal ba ne bai kamata ba. To nan muna magana likitanci wanda yake magunguna wanda yake a likitanci na zamanance na musulunci ko na likitanci na zamani ko a gargajiyance, in dai abun maganin da ake sha babu kuma sannan ba haramun ba ne, kamar irin a ce ai naman alade ko kitsan alade in an sha, in an jika, in an dafa kitsan mutum ya sha ruwan, ai yana kaza ko kan kare ko kaza. A'a, duka waɗannan dukkan abin da yake an haramta shi a shari'a, to ba maganin magani da shi, haramun ne. To shi ne magana. To in dai na halal ne wannan babu laifin jimana ya ce Babu laifi a yi magani da shi. Yace al'adilina bi tashkhisil amrad, ya ce waɗanda suke likitocin nan wanda suke da ƙwarewa, Allah ya ba su ilimi na sanin wato halin mara lafiya, halin jikin mara lafiya, sun san irin wanda suna zuwa kan musu bayani, Allah ya ba su experience, ke kaza nake ji, ga shi ga symptoms, sai su ce to lallai bisa dukkan alamu kaza ke damun shi, sai a ɗauko maganin da ya dace da kai a baka. To wannan shi ne magana da ake yi. Ya ce wa ilajiha fil istishfiyat, al mustashfiyat wa ghayriha, ya ce da maganin ciwo a asibitoci da makamantansu, wanda yake wanda suka ci gaba, ko da Islamic medicine din za ka samu har gado suna bayarwa da sauransu. Abin da ya danganta ga yanayin ci gaba da bunƙasa sana'ar da mutum ya yi, mun gane ko? To matuƙar dai bai fita daga da'ira na halarci ba, to wannan ya halasta a yi amfani da shi, babu laifi. Wannan bai kore wato abin nan ba, bai kore mutum a ce yana da tawakkali ba, kuma bai ci karo da waɗancan abubuwan saman ba. In ya karɓa wannan ya haɗa da wancan, duk ba laifi ba ne. Mun gane ko? Babban abin ne kar kowa ya karɓa waɗannan ɗin ya ƙwalla kare cewa su ne za su warkar, ba Allah ba. A ya ɗauka su sababi, Allah ke warkarwa. Ya ce wa yusallu ibadatu iyadatul marid, ya ce wa yusallu iyadatul marid, kuma an sunnanta gaida mara lafiya, a je a ziyarce shi, a gaishe shi, a jajanta masa, lima fi sahihain, saboda hadisin da ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim wa gairi ma da wani su na daga cikin sauran littattafai. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce khamsun tajibu lil muslim ala akhihi, ya ce abubuwa guda biyar wajibi ne, ta wajaba ga musulmi akan ɗan uwansa, wato wajibi ne, haƙƙinsa ne ya cika masa ko ya aikata masa waɗannan abubuwa guda biyar. Ya ce a ciki wata karan na iyabatul marid, yana daga cikin abubuwa guda biyar ɗin ya ambaci wato gaida mara lafiya, cewa in bai da lafiya to wajibi ne, haƙƙin musulmai ne, haƙƙin shi ne akan sauran ƴan uwan shi musulmai su je su gaishe shi. Wato kuma wannan farar kifaya ne, wato wasu na ɗauke ma wasu, amma in duka ba a je an gaishe shi ba, to kowa ya laifi, kowa ya zunubi, Allah zai rubuta ma kowa zunubi matuƙar mutum ya je, in dai musulmi ne da suke wannan. Sai dai idan wasu sun je kuma sun ɗauke ma wasu. Ya ce idan za idan mutum idan an je an gaishe shi, an je an kai masa ziyara ne, sa'ala an hali, yana daga cikin abin da in an je din a tambayi halin da yake ciki, wani ya jiki, eh wannan wani ya jiki ɗin nan da muka saba, abu ne mai kyau, haka ake so. Ba kawai ka je ne kawai ka kalle shi wuce ba, a'a, wani ya jiki, musamman in yana iya magana, amma bai iya magana kila ɗan uwan shi ko wanda yake ji da shi, a'a, wani ya ne jiki, ya jikin nashi, kaza kaza, misali a tambayi halin jikin shi. Fa qad kana nabi sallallahu alaihi wasallam yadnu min al-marid, ya kasance manzon Allah yana zuwa in ya je gaida mara lafiya, yana zuwa har kusa da shi, ya kusance shi, musamman dai in ba cuta ne wanda yake a zamanance an tabbatar kusantar mai cutar za a iya ɗauka ba saboda kusantar shi, wannan kaga wani abu ne ya zo ya gitta. Amma asali in an je gaida mara lafiya a zo har kusa da shi, a nuna ba a kyamansa, to wannan zai ji daɗi, shi ma wani relief ne, shi ma wani sauƙi ne zai ji a jikin shi. To amma in ya ga an kyamace shi, wannan ba zai mai daɗi ba. To amma in cutar kuma mai hukunta dole a nisance mutum ne, to wannan ba za a ce kuma a yi kunu ba da haka kawai mutum ya a'a a nan kuma musulunci ba gida ne ba. In mutum cutan ya abin nan ne, kamar yadda ai musulunci ya nuna cewa in an ga mai kuturta, mai cutan kuturta sosai a abin nan, kar a abin nan, kar a kusance shi. To kaga wannan duka wato abin nan cutar da ake cewa menene, communicated disease, wato cututtuka wanda ake ɗauka ta hanyar da sauri, ta hanyar yaɗuwa, ya yaɗu ta hanyar mu'amala na yau da kullum. To ana akwai precautions kamar yanzu irin su corona da yanzu, kaga duka musulunci da yake akwai irin waɗannan abubuwan duk Mutane a ɗan ba da space wajen mu'amala da mutane, ba ka san wani mai cutar ne, kar a je wajen shi, a wannan duk ba matsala ba ne. To dan haka ne yake cewa, malam ya ci gaba da cewa wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kusanta mai lafiya wa yas'aluhu an halihi, sannan kuma shi ma manzon Allah ya kusance shi ya tambaye shi ya jiki, ya kaza kaza, cikin tausi ya tambaye shi a jikin shi. Wa takunu ziyara yawman ba'da yau, kuma ziyara mara lafiya ya kamata ne a ce yau da gobe, in an gaishe shi yau ba laifi ba ne kuma a kuma mun ga musamman yana kusa, yau ka shiga ka duba shi, gobe ma ka shiga ka duba shi, musamman kuna kusa. Ba wannan shi ne abin da ya kamata, kullum ka shiga ka duba shi. Mun gane? Ba da ya ce au ba da yau ko kuma bayan kwana 2, ya ce malam ya kun maridu ya rabahu ya rabahu ziyara kulli yau, matuƙar shi mai mara lafiya bai buƙaci kullum ba, to za ka iya, in ya buƙaci kullum yana son ka zo ka duba shi, abin da ya kamata kullum ka je ka duba shi. Sai dai in bai buƙaci kullum ɗin ba, to kila kwana ɗaya, biyu, ɗan uku ka je ka duba shi. Amma in ya ɗan nuna alama yana son ya ga kullum ka zo ka duba shi, to in dai ba a cutarwa, ba zai cutar da kai ba yawan zuwa gaishe da shi ɗin, kana ɗan bara a rinka ratse a je a gaishe shi kullum ɗin, musamman in kuna kusa ne. Ya ce wala yudiru julusa inda, kuma kada ya zama to a tsawaita zama wajen shi. Eh, shi in son samu ne gaida mara lafiya, kar a je kuma a ta hira, sai ya ji ya damu, sai ya ji ka ƙosar da shi. Mun gane, kila yana ji da jiki, musamman ciwon ba mai son fira ba ne, musamman kuma mafi ɗan ciwo kaɗan ne za ka samu maganganu bai fiye damun abin nan. Amma mafi yawanci mara lafiya yawan surutu yana cutar da shi, mafi yawan marasa lafiya. Shi yasa za ka ga a likitance, a zamanance, abin da sai ka ga ana sa time deficit, saboda in ba haka ba wani mara lafiya yana son yin bacci. Bacci yana daga cikin magani, to an zo an dame shi. Akwai maganganun da bai fiye, in aka fiye yi, kila ya ji wani magana hankalin shi zai tashi. To a karanta waɗannan. To da haka shi yasa an san samu ne mara lafiya kada a je a zauna wajen shi, kuma yawan zaman shi yake kawowa a kar a yi gulma, a kawo maganar wani da wani, ko a dangin ma a fara kawo saɓanin wani da wani ko tsakanin wani da wani, har a zo ana sa'insa, mara lafiya ya ji bai damu, bai ji daɗi ba, har a ƙara mai rashin lafiya ta hanyar damuwa. To da haka dai in son samu ɗan short zama, mutum ya je ɗan gaishe shi daidai, an gaishe, ya gaishe shi, ya ɗan mai addu'o'in da zai mai da sauransu, shi ke nan ya tashi ya tafi. In an ƙara samun lokaci ma ya zo ɗan wannan irin ɗan zama ɗan short, shi ke nan ya ga ya wadatar. Ya ce kar a tsawaita zama a wajensa illa idza kana al-maridu yarghabu dhalik. Ya ce sai dai in mara lafiyar ne yake buƙata haka, yake kwaɗayin haka. In rashin lafiyar nashi ba mai sa surutun ba mai cutar da shi ba ne, hasali ma yana ɗan neman wanda zai ɗebe mai kewa, ƙila ganin ka ko ganin ku yana ɗan ɗebe mai kewa, shi ma kuma akwai irin wannan. Shi yasa wani lokaci dare ciwo ya fi zafi cikin dare, duk da kuma dama dare dai da nashi musamman, to amma dare akwai kaɗaici, ko mai jinya za ka samu yawanci yana bacci. To wannan kaɗaicin shi kanshi wani ciwo ne na musamman. To amma dai misali in ciwon nashi mai buƙatar hutu ne, kaga shi kuma ba a buƙatar abin da shi yasa nan ya danganta ga wani irin ciwo ne da shi mara lafiya. In ba zai cutu ba har yana buƙatar wato a zauna ɗin, to wannan kuma in kai ba zai cutar da kai ba, musamman kila kai, kila musamman miji ne da mata, mata kila ko ba kai kake jinyar ta ba, tana son ta ga honi ɗinta kusa da ita, ko da yaushe ta ɗan ganka kusa da ita sai ta ɗan rinƙa jin daɗi, ko to in har tana buƙata ka kai dogon zance aka ba. To da haka ne ya danganta ga yadda mara lafiyan yanayin cutar da kuma yadda shi yake so. In har shi yake son yawan a zauna ɗin kusa da shi yana jin daɗi, to kaga dama shi menene tausasa shi zuciyar mara lafiya, shi kan shi tausasa zuciyar shi ya zama to tana samun kwanciyar hankali, shi ma wani magani ne mai zaman kanshi, abin da ake magana ke. Da haka malam yake cewa wa yaqulu lil marid, Ya kamata ka ce ma mara lafiya, la ba'sa alaika tahurun insha Allah, babu laifi. Ya ce ka ce ma mara lafiya cewa wato la ba'sa alaika, babu laifi a kanka. Wannan abin da kar ka ɗauka cuta ne, kar ka ɗauka cewa wato wata azaba ce, wata kaza ce, wata kaza ne, kar ka ɗauka Allah bai son ka ne. A'a, ka kwantar da hankalinka. Tahurun insha Allah, insha Allah sarki ne wannan, tsarkaka ne daga zunubai, tsarkaka ne daga kaza da kaza, kuma ɗaukaka ne na daraja. Insha Allah wannan za ka zama to tsarkakakke ne. Ka kwaɗaitar da shi wannan, to wannan haka ake so ka abun nan ko. Wannan a wani abun da nake nan wani wajen kawai kuma za ka samu la ba'sa tahuran insha Allah, ka ce ma mara lafiya la ba'sa tahuran insha Allah. Ko da Hausa ne ma'anin wannan abin da ke da ma'ana da wannan baka iya larabci ba, ko da wanda yare ne mutum ya faɗa irin wannan abin da ya kama da wannan kalma. Insha Allah ba ko insha Allah karkara ne ga zunubai, za a samu lafiya insha Allah, kuma ɗaukaka ne wannan, ba komai insha Allah. Wani ma kaga ya rashin lafiya ya warke, kaza kaza ka encouragement. Ya ce wa yudkhalu alaihi surur, yana da kyau a shigar da farin ciki zuciyarsa. Duka maganar da muka yi irin in yana so kaza ko kaza, duk in dai abin da yake so din ba ya saba ma shari'a ne ko kuma ya saba ma ka'idan maganin da za a bashi ba ne kuma bai ci karo da shari'a ba. Domin akwai magungunan, akwai a shari'a, in a shari'a ne ya saba ma shari'a abin da yake so ba za a kawo mai ba. Amma ya ce wallahi shi ne, shi wallahi yana son a kawo mai naman kare, ko kuma a kawo mai wiwi, ko kuma a kawo mai kaza saboda ya saba da ita, a wannan ba za a mai da'a ba. Ko kuma ya zo a likitance kila an ce kar ya ci abinci kala kaza, shi kuma ya ce kaza ɗin da yake so ci. In dai a likitancen saboda maganin da za a bashi in yana cin wancan zai hana ci maganin tasiri ko kaza, ko zai iya dawo da ciwon baya, sai aka hana shi ci ko aka hana shi sha, to ko da ya buƙata kaga abin son ran shi ne, to nan ba za a mai abin nan ba, ba za a so a faranta mai ba saboda akwai illa. Mun gane? Eh, to amma haka kawai lafiya lafiya a yi ƙoƙarin sa ta hanyar magana ne ko wani abu da za a iya bashi, matuƙar akwai ikon abin da za a iya bashi ko a abin nan ɗin shi wanda zai sa shi farin ciki a mai, in dai bai ci karo da waɗannan ba. Ya ce wa yad'u lahu bishifa, kuma a masa addu'a da mai samun waraka, musamman bismillah bismillah as'alallah, ko mutum ya bismillah su uku, as'alallah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyaka, ko su bakwai. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata. Manzon Allah ya ce in dai ciwo ba na ajali ba ne, insha Allah dalilin irin wannan abin nan za a warke, sai mutum ya tashi. Sai dai ciwon ajali, kaga manzon Allah ya koyar da wannan. To yana da kyau in ka je gaida mara lafiya, an san samu ne ka masa a fili ne ko a ɓoye, mun ga eh, in kuma baka iya ba sai kai maganganu na abin nan da kuma addu'a da baki, Allah baka lafiya, Allah sa ka fara ne wannan ma yayi. Mun gane, amma mutum ya iya wannan, ya yi irin na wanda manzon Allah ya yi, ko tasirin shi daban ne ko da albarkar shi. Sannan ya ce wa yaqihu bil Qur'an, kuma ya kamata a yi masa wato ruqya da Alqur'ani, ma'ana shi ne ya karanta masa wasu ayoyi na Alqur'ani. Ba laifi ka zo mara lafiya a cikin ruwa ne ka karanta masa, ko kuma ta hanyar dafa kanshi ne ko dafa jikin shi ko wajen da yake mai ciwo din ka karanta masa, ko kowace irin kowace sura ne, musamman kuma in akwai surorin da kake da wato masaniyar cewa an jarraba su, an karanta su akan magunguna kaza irin su Fatiha kaza misali, kula a'udhu bi rabbil falaq, falaq, nasi, mun gane ko an karanta misali, to ba laifi in ka dafa mutum kamar rukuya da shi ko kamar addu'a ta hanyar dafa shi ko karanta mai ko wani abu misali, duk wannan ba laifi in san samu ne an so a masa haka. Sannan wa ya ce la siyama suratul Fatiha wal Ikhlas wal Mu'awwidhatayn, ya ce musamman ma suratul Fatiha da suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad da qul a'udhu birabbil falaq da nas, musamman waɗannan kan tabbas yawanci ɓangaren abubuwa da su shafa abin suna kan gaba wajen a karanta ma mutum wajen cututtuka. To musamman su da wasu, ko da kuma ba su ba, shi yasa ya ce musamman su, ko da ba su ba, kowace abin nan ka iya a cikin.
Tasiri. Wa alaikum salam.
Wannan Fatiha da kul a'udhu guda biyu da mutum zai karanta, zai ɗauko daga sama ne ko daga ƙasa?
Eh. A'a, ya kamata mutum sai fara Fatiha ne. Yawwa, Fatiha kaga ita ce sama, ita ce farko a Alƙur'ani. Yawwa, sai karanta kul huwallahu, sai falaki, sai nasi. Amma duka kuma mutum ya karanta akasin haka, in dai ba albas da karatun yayi ba, me albas? Ya karanta ayan ƙarshe, walam yakul lahu kufuwan ahad, sai da ayan da ke kusa da shi kusa da ƙarshe. Kaga da albas. A'a, matuƙar kamar yadda ko a sallah ne, idan za ka iya ka karanta kul huwallahu ahad, sai ka zo ka karanta alam tara kaifa misali. Ba maganar tsayin nake ba. In tsayi ne ka ba ya kamata a karanta mai tsayi ne kafin abin nan. Amma yanzu misali za ka iya karanta suratul Nas, ai ta fi kul huwallahu tsayi, sai ka dawo ka karanta kul huwallahu, duk ba laifi ba. Eh, amma an san samu ne, malamai sun fi son in za a yi karatun a faro daga sama. To amma an kai akasin haka, ko a cakuɗe ne ma, duk ba laifi. Ka karanta kul huwallahu, ka koma ka karanta Fatiha, ka karanta kul a'udhu, duk ba laifi ba ne. Eh, babban abin ikhlasi da niyyar cewa Allah, dalilin wannan Allah ka warkar, kana mai yaƙini, shi ma kuma musamman a nuna mai tasirin ya alaƙanta zuciyar shi da Allah, Allah zai iya ba shi lafiya, Allah ne mai ba da lafiya. To in ya zama to da kai da mara lafiya akwai wannan alaƙa tsakanin ku da Allah, kowa ya miƙa ma Allah al'amari, za a yi shi ne dangas da Allah ake son a miƙa direct, kuma da yake da cewa Allah ba zai tozartar ba, to wannan sai ka ga an samu abin da ake nema insha Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan ya ce wa sabbin mari, an sunnanta ma mai lafiya an yi wasiya bi shay'in min malihi fi a'malil khair. An so an sunnanta ma wato mara lafiya, sunna ne a gare shi ya zama to ya yi wasiya da wani sashi na dukiyarsa a cikin aikin alkhairi, ya umarni daga cikin dukiyarsa sashi kaza, percentage kaza ko naira kaza a ɗauka a yi kaza da shi na aikin alkhairi bayan na mutu. Wasiya, eh, ma'ana wato yana daga ciki, ba wai abin nan ba ne, musamman mu nan mu ne ake yawanci za ka ga ba kowa yake wasiya ba, kuma abu ne wanda yake yana da mutuwa mafi yawanci ma rashin wasiya da ake. Kuma yau mafi yawanci in ka ƙirga kusan kashi 90 da wani abu wajibi ne ma su yi wasiya, ba ma mustahabi. Dan akwai matakin wato wasiya ne na mustahabbanci, akwai na wajibi. To mafi yawanci in ka duba, musamman mu 'yan Najeriya, mafi yawanci ma akan wajibi, amma kuma ba a yi. Dan za ka samu mutum ana bin shi bashi bai rubuta ba, bai bar wasiyar ba. Ka ga wannan na wajibi ne, ko akwai wani haƙƙin wani da ya bashi ajiya duka bai rubuta ba. Ga su nan, ga su. Mun gane? Eh, sai ka ga shi yasa yawanci za ka ga ana barin baya da kura, a ta barin gaba a doron ƙasa. Ya taɓa amma ya bar wata kullalliyar gaba saboda rashin rubutu da kafa shaidu. Ina kotuna ne ka je, in banda ɓangaren aure sai ka samu ɓangaren abin da ya shafi su gado da su basussuka na tsakanin wani da wani, ba shaida ba kaza, duk su suka cika kotunan mu na shari'a. Ko in ka cire maganar aure wanda yake shi ne number one. Yawwa. To da haka ne wato yayi wasiya da dukiyarsa, amma fa akan aikin alkhairi, banda aikin sabo. Haramun ne wasiya akan wallahi ina mutu dai gidan hotel ɗin nan da nake ta ƙoƙarin gina a ƙarasa. Ba za a ƙarasa ba. Eh, musamman nan kowa ya san an ce hotel a zamanin nan. Eh, ba ina condemning hotel gaba ɗaya ba ne. Mun gane? Eh, tabbas akwai hotel na halal, amma yanzu abin wayancan ya mamaye, in an kira hotel ma kawai in dai in har ana son a yi magana na halal sai an yi dogon bayani. Ko? Amma dama in kawai aka ce hotel aka shi kawai dama kowa ya san inda aka dosa. Ko? Yanzu na halal ɗin ne sai an tsaya an ta dogon bayani, an yi nuna a nuna cewa fa ba irin wancan ɗin ba ne. Wanda da kaga asali shi na asali shi ne na halal. Ko? Wanda kaga ya hotel ya yi gidan saukan baki ne, in kana da in ka zo an sauƙaƙa maka, ba sai ka je ka tarra barabe ba, da ɗan kuɗin ka je ka kwana, alhamdulillah, da abinci da komai ka yi ka tashi. Ko? Eh, kuma za ka samu ba a sai da giya, ba mata, ba kaza.
Ka zo da mace ne sai an yi bincike matan ka ne. Kuma ko a yanzu ba akwai hotels ɗin da za ka ga sun sa wannan ƙa'ida, sai dai kai ka yaudara kanka, za su zo a ko eh matan ka ne, eh shikenan. In ka zo ka ga abin nan ne, in kuma sun ga alamar ta mata ma wannan ba matan aure ba ne, alama ba za a baka ba. Amma in ka zo sun ganta da alamar kun zo tare ne da sauransu, sun baka kun ka ce eh matan ka ne, ba giya dama ba abin nan, komai nasu na halin suke sayarwa. Shi kenan a baka kwanaki, kun kwana kwanakin da za ku yi ku biya su ku kama hanyar ku. Har yanzu akwai masu wanda za ka ga asalin hotel ɗin sun yi abu da sai dai in ka zo ka zo da wani abu da yake a koyi, in abin sha ne na maye ka zo da shi a koyi ba su sani ba, ko kuma in mata ne ka zo da matan banza a koyi, amma dai su haka kawai ba su aje su ba kuma ba su ba da lasisin a abin da to kaga mai wannan shi ya sha har a gaban Allah.
Kamar university a wurin Kamar university na Singapore.
Eh. Eh.
Su haka suke.
Yawwa, ka gani.
In ma ka zo da mata, sai an bincike ka bincike mai tsawo.
To ka gani.
Tabbata matanka ne kuma kan ba matanka.
Eh, shi kenan. To kaga yanzu wannan sun sha sun sana'a na halal kuma sai Allah ya sa musu albarka a ciki. To amma yanzu da yake abubuwan a wancan ɓangaren na aka fi samun kuɗi. A aje a sa su ba ne menene ga su nan wajejen disco da menene su mutane a yi gidan abin da ai kai dai ka san dama su pool ai ne ba a gidanka ba, kai ka san halaccin shi da wahala. Saboda dai ko da maza da maza ne ai al'aura bai halasta ba, balantana kuma wurin da ta biya kuɗi ka biya ko to da haka dai gaskiya sana'a ce mai hatsari musamman a yanzu, sai wanda Allah ya tsare suka sa ƙa'idoji, kuma muna fatan Allah ya sa musu albarka a ciki ya kare kawai irin su.
Kowa ya biya ya
To da haka dai ma'ana ba za a yi mutum ko ya yi wasiya da irin wannan to ba za a zartar ba. Magadan shi ba su zartar ba. In suka zartar da su da shi duka sun shiga cikin fushin Ubangiji kuma ba daidai ba ne. In ya ba da wannan in sun zo sun ji shi ba su aiwatar ba. In sun za su mai inkari tun a lokacin su mai, kuma ba su mai ba sun ji yana wucewa ya tafi kabari ya je ya haɗu da abin da zai haɗu da shi su yi aikin alkhairi da kuɗin su. A nan kaga anya zai samu ladan wa an laysa lil insani illa ma sa'a, kamar yadda za mu zo mu ji a gaba in abin da ke amfanin mamaci. Kaga zai ci amfanin yara, ya ba da wasiyar a ƙara gina hotel da sauransu. Don yaron na gari ne kuma shi ya zo ya gane sai ba su zartar ba, kaga sai suka je suka yi aiki alkhairi, kaga yanzu bai da lada. Shi ga abin da yake so a yi, su kuma ba su yi da shi. To don haka sai malam yake cewa yawwa bi amalin, yawwa sai malam yake cewa wato ai bimalihi, ya ce wajibu an yusiya bimali, ya ce wajibi ne yayi wato wasiya da dukiyarsa wa ma alaihi da kuma wato abin da ke kansa minan biyu na daga wato abin nan na daga wato me waɗannan su ɗan rage muryar su. Ya ce wajibi ne su yi wato wani lokaci yana zama kowa wajibi akan mutum ya yi wasiya da dukiya da abin da ke kansa na basussuka. Kamar yadda muka ce akwai wanda za ka ga sunna ne, to in har akwai bashi a kanka to yanzu ba mustahabi ba ne, wajibi ne ka yi wasiya cewa wani ina bi na kaza, da haka a rubuta. Amma an ga kila wasiya ne akan a bani kyautan kaza, wannan kaga mustahabi ne. Amma wajen wajibci musamman akwai dukiya akan ka da ake rubuta, to wajibi ne ka yi wasiya cewa wa ma inda minan wada'i da abin da ke kansa na daga wato ajiya wal amana da kuma abubuwan da aka bashi amana, wajibi ne waɗannan ba ganin dama ba ne, wajibi ne yi wasiya wajen akwai naira kaza a waje kaza da na aje, ko naira kaza da ke cikin account ɗina ba nawa ba ne, na suwa ne, ajiya aka ban kaza ɗin nan amana ne aka bar dukiyar marayu ne ko dukiyar kaza ne, duka waɗannan ya halasta ya bayyana ma wato mutanensa wa Wannan abin nema ne hatta min al-insanu sahih, ba wai mara lafiya ba, hatta ga mai lafiya, ingantaccen lafiya, lafiyar kalau, wato har ga kai, ba ma mara lafiya ba. To kaga in har an ce mai lafiya ya zamanto ana neman ya rubuta wasiya, to kaga kuma ba aula mara lafiya wajen rubuta wasiya ne bi kauli sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yusi bihi yamutu laylatayn illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bai halasta ga wani mutum bai daga cikin abin da yake haƙƙi, abin da ya kamata haƙƙi ga musulmi ba, bai kamata ga haƙƙin musulmi ya kasance yana da wani abu da zai yi wasiya da shi har ya kwana dare biyu bai wato rubuta wannan wasiyar ya sanya ta a jikin filansa ba, face ya rubuta wasiyarsa tana nan tare da shi ko tana nan a jikin shi ko kan filansa. In dai akwai abin da ya kamata a wajibce ko a sunnance ya kamata a ce ka yi wasiyar nan, to bai kamata a ce ka wuce kwana 2 baka abin nan ba. Nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo kwana 2 ko muttafaqun alaihi. Sai ma da ya ce zikrul lailatain, manzo Allah yake cewa an ba da kwana 2 ko dare biyu da manzo Allah ya ambata a cikin wannan hadisi, ya ce ta la ta hadidu, ya ce ƙarfafa zance ne ba iyaka cewa ba nan ba ya iyakance ne sai kwana 2, kar ya wuce kwana 2 ba. A'a, nan ma'ana yana ƙarfafa zance ne, ma'ana kar a ɗau lokaci mai yawa. Shi ne na magana ma'ana cewa wannan cewa da manzon Allah ce kwana 2 ba ana nufin kwana 2 cir ba kada ya wuce. A'a, nan ana magana kar ka dinga ɗaukar lokaci ba tare da ka rubuta wasiyar ko ka updating, musamman in kai ɗan kasuwa ne ko wanda kai kana cin bashi kana ana ci ko da yaushe zaman to an kana updating record, kana da sako yau ka updating ka biya wani bashin da yake ka rubuta da wani yana bi na bashi, to yau kuma ka rubuta mai bashin nan da wani yake bi na, na biya shi, wani ya karɓa bashi waje na, to yau ya biya ni. Dukkan ka updating. Mun gane? Ya ce fala yanbaghi an yamdi alaihi zaman, ya ce bai kamata, bai halatta ba wani zamani mai tsayi ya wuce shi, wa in kana qalila, ko da ba yawa. Nan ma'ana ba a son zamani mai tsayi ya wuce kai ko kwanaki kaɗan da a ce ya yi sati 2, sati 3 ba tare da ya rubuta wasiyarsa ba, shine abin da ba a so. Illa wa wasiyatuhu maktubatun inda ba ce wato wasiyarsa tana nan a tare da shi, li'annahu la yadri mata yudriku al-maut, domin shi dan adam bai san yaushe mutuwa za ta zo da riske shi ba. Da haka shi yasa ake so ya rubuta wato wasiya a tattare da shi, ya zama tana tare da shi. Sai malam ya ce wa yusilu maridu dhannu billahi, dhannuhu billahi. Yace ya kamata mare lafiya ya kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala, kyautata zaton shi ga Allah madaukakin sarki. Fa inna Allah azza wa jalla yaqulu, domin Allah madaukakin sarki yana cewa ana inda dhanni abdi bi. Allah yana faɗi a cikin wato hadisul qudsi, kamar yadda manzon Allah ya bayyana cewa Allah yana cewa lallai ni ina wajen da bawa na yake zato na. In kana zaton Allah da alkhairi, to za ka samu alkhairin Allah. In kana munana ma Allah zato, shi kuma Allah sai ya ƙyale ka, sai hukumantar da kai da wannan zaton da kake masa. Yasa ko da yaushe ya kamata a zamanto ana kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ta'akkaru zalika inda ihsasihi bi liqa'illah, kuma ana son ya zama to an ƙarfafa kyautata zaton ga Allah subhanahu wa ta'ala a yayin da mutum yake jin ya matsa haɗuwa da Allah. Akwai rashin lafiyar da zai ji kai da wahala ne irin wannan lokacin. To irin wannan lokacin shi aka fi son mutum ya ƙarfafa zaton shi ga Allah, kyakkyawan zaton shi ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda yana gab da ya haɗu da Allah, to kyautata alaƙar shi da Allah, kyautata ma Allah zato domin ya samu Allah a haka. Ya ce wa yusannu liman habarahu taqmimu ko taqmimu fi rahmatillah. Shi yasa ya halatta, sunna ne, abin nema ne ga wanda yake kusa da shi, Ga wanda yake jinyar mara lafiya ko wanda ya zo kusa da mara lafiya, ya kwaɗaitar da shi mara lafiya, ya kwaɗaitar da shi wato rahaman Allah, ya rinka sa mai lallai Allah fa mai rahama ne, mai kaza ne, ya kamata ka kyautata zaton ka ga Allah, insha Allah za ka haɗu da Allah, Allah zai yafe ma kurakuranka. Misali in ka san mai wani, ka tuba ma Allah abu kaza ɗin nan, duk wannan abin da ka aikata in kai kyakkyawar tuba, Allah zai karɓi tuban ka, Allah zai yafe maka, kuma mai rahama ne. Sai ka haɗu da shi salin alin, ka ta kwaɗaitar da shi rahaman Allah, cewa ya kyautata zaton shi ga Allah subhanahu wataala, kada ya ɗeba tsammani daga rahaman Allah, ce shi dai ko ya mutu ma ya san kawai wuce zai je. A'a, kar ka yadda mara lafiya a dawo da shi daga wannan turba, ya gane cewa Allah yana da rahama, Allah zai iya rahama mai. Da haka abin da kawai ake buƙata, ya kyautata zato ga Allah, ya tuba ga Allah, ya nemi gafaran Allah zunubansa. To wannan abin da ya kamata shi ma mai wanda ya kusa da shi, wato wanda yake tare da shi, ka kuɗaitar da mara lafiya kenan. Wa yuballighu bi hadhihi al-hal janib raja, ana son a rinjayar da ɓangaren kyautata fata na rahama na Allah subhanahu wa ta'ala irin wannan halin da rashin lafiya ya tsanani, ake ganin mutum ya kusa barin duniya, alamar da wahala wane ne. To yawanci mun san akwai irin wannan halin, zaka ga ana kai wani da wahala ne, an cire rai ko saboda yadda jikin yayi. To a irin wannan shine ake son a rinjayar da ɓangaren rahama din ala janibin khawf, akan ɓangaren tsoro, kar a rinjayar da ɓangaren tsoro a daidai lokacin. Ya ce wa amma fi halin siha, amma a lokacin da mutum yake lafiya lafiya, kamar yadda mu yanzu alhamdulillah, ko dai da rashin lafiya, mu masu lafiya ne, tunda ana tafiya ana ɗan bugawa a can a can, mu ne masu lafiya ko. To a irin wannan hali da muke da lafiya, to mu ai fa yaqulu khawf, fa yaqulu wato khawfuhu wa raja'uhu mustawiyai, ya kasance ana son ne kai balance da tsoronka da fatan kai zamanto, da fatan ka da tsoron kai zamanto sun yi daidai. Kamar mu yanzu da muke da lafiya, kar ka zamanto ka karata a ɓangare ɗaya, ya zamanto ko da yaushe in ka duba kana fata ga Allah za ka haɗu da Allah sabon ƙari 50%. Ta nan kuma ɓangaren kana tsoron hukumar Allah, ya yi zunuban nan na je ma Allah da su, ya zan yi da wutar shi, ya zan yi da hukumar shi cikin kabari, ya zan yi, tsoro kenan ba, shi ma 50% ka balance ko da yaushe haka ya kamata kai ka zama. To in a halin rashin lafiyar aka sa rai da wancan, to a lokacin kuma sai a rinjaye da ɓangaren ne, ɓangaren kyakkyawan zato ɗin ga Allah subhanahu ta'ala da fatan rahman Allah ɗin, sai a rinjaye. Amma lokacin da ake da lafiya, to ga abin da ake buƙata, saboda lokacin aiki za ka yi aiki tukuru don neman aljanna da fatan insha Allah zan abin nan. Eh, nan kuma kana tsoron kan ne kaza ɗin nan, me zai in ban yi sallan nan ba, ya zan haɗu da Allah, kana tsoron azabar shi da wutan shi. To haka ake son shi mai lafiya ko 50-50 wajen tsoro da fata. Ya ce li'anna man galaba alaihi al-khawf, domin in mutum yana da lafiya, idan ya rinjayar da, in ya yadda rinjayen tsoro ya rinjaye shi, shi ko da yaushe tsoron azaban Allah ne. Mun gane, kullum azaban Allah yake dubawa, ba a taɓa dubo rahaman Allah. To in ya zama to a haka rayuwar shi yake, ya rinjaye da ɓangaren tsoro, to a irin wannan lokacin za ka samu wato auqa'ahu fi naw'in min al-yas, za ka samu a irin lokacin wannan rinjaye da ɓangaren tsoron ya jefa shi ɓangaren ɗeba tsammani daga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kuma wannan shi malami ne mai zaman kansa. Ko? Eh. Ai ga annabi ya wala ta asu man illa innahu la ya'asu min rawillah illa al-qawmul fasiqun ko kafirun. Kar ku ɗeba tsammani daga rahama Allah da ya ce su je su dubo wani da wani ko Annabi Yusuf da ɗan uwan shi. Ya ce kar ku ɗeba, domin ba masu ɗeba tsammani daga abin nan ko. La taqnatu min rahmatillah inna Allah ko kaga duk wannan shi laifi ne mai zaman kansa. A can annabi ya ce in ba kafirai ba, ba masu ɗeba tsammani daga rahama Allah kwata-kwata. Ko to dan haka shi kaga illan ɓangaren ja da ɓangaren tsoro ke sai je ba ka kwata-kwata ka ɗeba tsammani daga rahaman Allah. Shi kuma wannan laifi ne mai zaman kansa, ka nuna nama Allah zato gaba ɗaya. Sannan to amma ya ce wa Min ya ce wa man galaba alaihim raja, dukkan kuma wanda wato fata da rahaman Allah ya rinjayar da shi a lokacin da yake da lafiya, shi kullum kawai yana duba rahaman Allah ne. A ai wallahi rahaman Allah tana da yawa. Ai wallahi ai mutum dai mutum ya yi imani kawai da Allah, ai Allah ya ce, ai ya zo a cikin hadisi manzon Allah ya ce duk wanda yake da ƙwayar zarra na imani ai zai shiga aljanna. Mun gane? To in ya dogara ga wannan, to kaga shi kuma ne auqa'ahu, ya ce ai auqa'ahu fi naw'in min al-amni min makrillah. Shi kuma wannan me zai jefa shi, wannan halin zai jefa shi zuwa ga amintuwa daga azaban Allah. Shi ya aminta da azaban Allah. Inda dai an ce in an je lahiran nan a ƙarshe dai Allah zai ce mai ƙwayar zarra ne, gwargwadon ƙwayar zarra na imani za a sa shi a fito da shi a wuta. Zai ce to ai tunda dai ko na shiga wutar wajen an zan fita, shi yanzu ya amince ma azaban Allah. To kaga a nan shi kuma wannan amince ma makarin lafi, shi kuma sai ya zo har a hankali a hankali ya fitar da shi musulunci. Tunda ya amince ya sakankance, to lokacin da zai zo har ya aikata shirka ya fita musulunci kuma. To shi yasa ba a son mutum ya rinjaya da ɓangare ɗaya, kowanne da nashi illa. Ana son ka balance equation ɗin ne, ka balance ɗin su 50-50. In ka duba ɓangaren rahama kana fata sai ka ji kamar yanzu ka mutu ka tuno ni'imomin aljanna da cewa manzon Allah ya ma mummunai, wato ya ma mummunai tanadi, a ya ma mummunai alƙawarin kaza da kaza. Misali ka tuno irin wanda ya haƙuri da zalunci shugabanni da kaza da kaza, manzon Allah ya ce ba makamu ba makoman shi, wato za mu haɗa a tafkin alkausara, wanda ya kaza, wanda ya nafi fili kaza, wanda ya tsayar da nafi farilla kaza, ya yi kaza, ya yi ma iyayen shi. In ka tuno da wayannan kuma musamman kila kana da kwatanta aikata, sai ka ji inda ta san ka a ko yanzu ni na haɗu da Allah, amma yanzu mutuwar ta zo na haɗu da wannan ni'imar aljanna ne, sai ka ji kamar wannan. To sannan wani lokaci in ka duba ɗaya ɓangaren kuma irin abubuwa kurakuranka da yanayin ni'imomi da Allah ya baka, shin ka iya ba ka iya ka gode ma ni'imar nan, ko godiyan ka ya kai na gode ma ni'imar nan, ko rashin godiyan da zai sa Allah sai ya azabtar da kai. In ka tuna wannan tsoron na abin nan, shi kuma ka ga za ta sa sai ka rinka takatsantsan, sai ya zama to abubuwan da kake aikata sai ka ga kana jan birki na marasu kyau, sai ka ga yana sa maka kamar mizani. To kaga amfanin balance ɗin su kenan. Allah ka ba mu ikon ɗabbaka wannan, domin shi yake sa mutum ka ga ya zama cikin saiti. Zai ce fa idza hudiral marid, idan wato aka halarci mara lafiya, fa innahu yusannu liman hadara, to sunna ne ga wanda ya halarci shi ya kai masa ziyara, an yulqinahu an yulqinahu an yulqinahu an yulqinahu, ya zama to ya laƙana mai la ilaha illallah, wato kalmar shahada la ilaha illallah, ya muka cewa wani ce la ilaha illallah, musamman wanda aka ka ya kai jallin da ana sa ran rai ya kusa hannunsa, da kawai sallallahu alaihi wasallam, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam laqinu mawtakum la ilaha illallah, laqana ma wato mamatan la ilaha illallah, kamar yadda wasu malamai suna ganin za ka riƙa cewa la ilaha illallah har ya kama, wasu kuma suka ce a'a za ka faɗi ka cewa da ka ce, kuma wannan din kamar yadda Sheikh Albani ya rinjayar cewa za ka ce mai ne wa ka ce, saboda an ce alakana mai ka ce wane ce ba laifi ba ne, shi ne daidai, ka ce wane ka ce la ilaha illallah, ya ce la ilaha illallah sai a shiru, a daina yawan surutu a wajen, ko da gaisuwa ne a irin wannan lokacin, kar a bari mutane su je su ce mai ya jiki har ya amsa, a sai a bar shi ya ga ce inda ya kai wannan yanayin, dama wanda ake sa rai ya kusa mutuwa ne ake mai wannan. Mun gane ko? In ya maimaita wata magana wanda yake ba wannan kalmar la ilaha illallah ba, to a ƙara maimaita masa har a samu Allah ya sa ita ce ƙarshen kalmar shi, mu ma Allah ya sa ita ce kalmar ƙarshen kalmar. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito. Wa dhalika li ajli an yamuta ala kalmatul ikhlas. Wannan dalili ne, wato ana son a haka ne saboda ya kasance wato ya mutu akan kalma na ikhlasi na tsarki, wa takuna khatima kalami, saboda zamanto ita ce ƙarshen kalmar da ya cika ita, kamar yadda manzo Allah ya ce, wato gashi nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga Mu'adh bin Jabal yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah wa dakhala janna, duk Da ƙarshen kalmar shi ta kasance la ilaha illallah, to ya shiga aljanna an gama. Matuƙar ya faɗi ta da yaƙini da komai, ba a bata baki ba irin na Fir'auna da ya faɗi ko shi dama da ya tashi faɗin ma kaga sai da riga mala'ikan mutuwa lokacin ya zo gargara ko malakul mauti ko har sai da ya gani ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu isra'ila ko kaza kaza. To kaga wannan in dai mutum ya faɗa kalmar nan ita zama to ita ce ƙarshen kalmar shi, to kamar ya shiga aljanna an gama insha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka sa ita ce ƙarshen kalmar mu. Wato wa yakunu talqinuhu iyyaha bi rifqin, ma'ana ce in za a lakana mai da taushi za a lakana mai, kai a zo a bari mai da faɗa wanda ka ce la ilaha illallah yana ji da jiki, a sai ka ga ƙila wannan yana ji da raɗaɗin jikin ya kusa mutuwa, ga tsawa da ake mai da ke ce la ilaha illallah, to ba mamaki sai ya fusata ya furta kalmar da ba ita ba, kuma ta zama to ƙarshen kalma. Da aka da taushi wanda ka ce la ilaha illallah cikin taushi da tausayawa, har ya zama to yanzu ana tausaya masa ne har ya iya bai. Mun gane ba ƙarfi ba, da taushi. Wa la yuqbilu alai, kuma kar ya zama to a yawan ta mai maganganu, in ya samu ya faɗa su ne to a ɗan mai shi, kar a takura mai surutai, kar a takura mai da faɗi ko kuma mai faɗi ya ta maimaita kalmar yana ta ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, in har an samu ya faɗi to a ɗan sarara mai, mun gane, ya samu ya shiru, sai dai in ya ƙara furtawa ne a ɗan samu a ƙara lakana musu dai ya ƙara faɗi. Allah yubjiru saboda kada ya zama to an kursar da shi, an cutar da shi, wa huwa fi hali alhali da irin wannan hali da komai zai iya faruwa ya furta kalmar da ba shi ba. Lokaci ya kai, to daidai wajen da ya kamata mu tsaya kenan. Insha Allah mun zo sai mu tashi kan wato kalma ɗaya ko da yake magana akan wato juyar da shi alƙibla, ko da yake kalma ɗaya ne ya ce wa yusannu an yuwajjaha ila alƙibla, sunna ne a fuskantar da shi zuwa ga alƙibla. Duk da wannan magana akwai ta cewa kamar yadda na ga ɗaya daga cikin sahabbai, duk da ban iya hararo wajen ba a cikin wannan, amma dai ya tabbata ɗaya daga cikin sahabbai yake ba da wasiya, an zo lokacin bai da lafiya, sai ɗan uwan shi, sai wani ya zo ya ce a juyar da shi alƙibla bayan ya suma. Yana farkawa sai ga an juyar da shi, yana kallon wajen da ba alƙibla ba ne, ya gane, ya ce a juyar da shi, ya ce wa ya ce a juyar da shi, ya kama faɗa, ya ce a ba sunna ba ne cewa a juyar da mutum alƙibla. Mun gane, da haka magana daidai ita ce, tunda sahabi ne ce wannan, kuma ba wani sahabi ba ingantaccen abin da ya nuna cewa in mara lafiya yana rashin lafiya a juyar da shi alƙibla yana kusa mutuwa saboda ya abu na a'a, a bar shi a wajen da yake, sai dai in dama tun farko ganin shi yana kallon alƙibla shi kenan, sai a bar shi fuskar shi na kallon alƙibla ne ya kwanta, amma dan ya juya ko ina ne a ce mai ba. Matuƙar kwanciyar ya kwanciya ne na sunna kuma yana da iko, ko kwanciyar na sunna ba iko, musamman ma da lafiya dama a yawanci bai ma da iko akan abubuwa da dama, ko maganar kwanciya ga ɓangaren dama da sauransu, ko ya danganta ga yadda ya samu kansa ne, in rashin lafiyar ba ne abin nan bai, amma dai juyar da mutum alƙibla ba daidai ba ne. Wannan shi ne a taƙaice. In mun zo sai mu tashi kan abu na gaba, karatun surati Yasin ga mara lafiya ko kuma mamaci. Insha Allah sai mu ji ya halasta ko kuma a ina ake yi in ma ya halasta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wannan kalmar shahadar da ake faɗa.
Eh.
Bakin la ilaha illallah ake faɗa ko za a ƙarasa ne?
Eh, nan kalmar la ilaha illallah ake son a faɗi, shine na siyar. Eh, ba sai an ƙara da Muhammadu Rasulullah. Eh, la ilaha illallah ne kawai ake so. Eh, sai dai kuma wajen faɗi ya ƙarasa shi ke nan, wannan ba laifi ba ne, amma dai shi abu da kai ake son ka lakana mai la ilaha illallah. Tunda abin da nasu ya zo kenan, sai dai shi wajen faɗi ila ya riga ya saba la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah, ko ya ce ashhadu an la ilaha, tunda wannan ai la ilaha illallah ne kawai, kalmar ba kalma ne na shaida. Mun gane da ɗan bambanci, ko ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kaga Kalmar shahada wancan kuma kalmar tsarkake kawai kore bauta ga wani Allah da dukkan abin bauta ne da tabbatar da Allah kaɗai. Mun ga ita kalmar ikhlasi ne kaɗai, ba wai shaidawa ba ne. Tunda dama ta tuni kana cikin musulunci. Yanzu wanda zai shigo musulunci shine a san a mai wancan. Kuma ko da shi kun ma inda zai furta wannan kalma a ƙarshe ya bikin, matuƙar ba mala'ikun mutuwa ne suka zo ba, insha Allah zai shiga aljanna. Mun ga alaƙa na mun ya zo kun zo kila a musamman ko da abin da tun mara lafiya ko da wani ka ce la ilaha illallah, ko wani Jacob a gefe kawai sai ya amsa. Kuma ga mala'ikun mutuwa ne ya ga mala'ikun mutuwa kawai sai ya amsa, kuma Allah ya sa ita ce ƙarshen kalmar shi kenan ya ci musu. Ko eh, wannan ita ce wato la ya amala amalan bi amal ahli janna hatta ma yakun bainaha wa bainaha bainahu wa bainaha illa zira'in. Kaga ta tabbata a kai. Ana samun haka musamman ko yawa sai ka ji an ce kawai ana lakana ma wani kawai shi ya ɗauka, kila ma wani bai ɗauka ba, shi wanda ake ma rabo.
Akwai wani malami a muna secondary school lokacin.
Eh.
Amma shi ba wai ya zo mutuwa ba ne.
Eh.
Kiristan ne sai ya musulunta.
Eh.
Irin da rana irin 12 na rana haka.
Eh.
Aka yi sallah a zahar da shi. Bai fara minti 30 ba sai ya rasu.
Eh.
Bayan sallah azahar.
Kaga shi kenan duk wannan ko da ya shuka a duniya na balala da tsiya ya riga ya ci banza.
Ya yi aiki kaɗan.
Zalika fadlullahi yuti, wannan Rahman Allah ke. Shi Allah kuma ba aka ce mai dabe ba. Ba Rahman na Allah ba ne ba aka ce wallahi wani ya cuce ba. Bari baka da na waye na ba ko
Eh.
ko ya gama cutar ku ya za ya Allah ya sa ya musulunci. To ya manta shi Allah ba aka yi na.
Da la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah ina wata mutuwa.
A shi ne muka ce la ilaha illallah ya kamata a ce. Kalmar da ya zo ke da duka a nasu. Ai laqinu mautakum la ilaha illallah. Kuma manzo Allah ya ce man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhala janna. Ba wai wanda ya ce ashhadu an la ilaha, ko da iya la ilaha illallah din kawai ake so. Eh, sai dai kawai wani faɗi ya riga ya saba, kila kalmomi ne dama ai babban abu ana son ko da ba kalmar shahada ba ne, akwai kalmomin da za a ce mutum ya cika ana kyautata mai zato. Misali yana da subhanallah subhanallah, Allah ya karɓi shi. Allahu akbar Allahu akbar. Mun gane ka daga kalmomi ne duk da wancan ita ta fi kowanne sama, ba kalmar da ta kai la ilaha illallah. Gaba ka ko waɗancan kalmomi ne masu kyau, shi yasa ake cewa mutum ya saba da faɗin kalmomi masu kyau, saboda yawanci mutuwa ta zo abubuwan da mutum ya saba faɗi ita ta fi tabbatuwa. Shi yasa ake cewa ɗin a samu wanda zai rinka laƙana mai, in an yi sa'a sai ya zama to ya kora wa'ancan. Shi yasa aka ce in ya faɗi wata kalma a faɗa a ƙara faɗi mai. Dan haka shi dai a faɗa kalmar la ilaha illallah shi ne ya tabbata. Shi ya fi kamata kuma a tsaya a kai. Amma in shi wajen furtawa da ya tashi kamowa tun daga rashin lafiya sai ya haɗa ashhadu an la ilaha illallah, wannan ba laifi, kaga ya tabbata kenan. Amma wannan a gajarcanta ai kaga wannan bata kai wancan faɗi ba. Wannan wani ɓangare ne na kalmar ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. A wata ɓangare ne la ilaha illallah din kadai ko to ko a nan aka tsaya ita kadai ma aka ce a bari, ko a nan aka tsaya alhamdulillah an ci nasara insha Allah. Wasu ba ka Allah mu hamdika ashhadu an la ilaha illa anta